Zo na gaishe Mr. President because nan din ba party secretariat ba ne, wannan seat of power na kasa ne inda shugaban kasa yake administering kasanmu. Na biyu kuma na yi congratulating nashi don siyasa throughout the election mutane sun bi separate ways. In fact, even lokacin ma na congratulating nashi. Na uku shine abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Duk wanda yana da kishin kasa zai san cewa abubuwan da ke faruwa a kasan nan akwai matsala. Kuma as citizens na Najeriya ya kamata yanzu mu fara tunanin menene za mu yi in our capacity. Na ba da example da a interview da na yi akan jirgi. Kagan jirgin shine kasa. Pilot din shugaban kasa ko pilot nashi mai taimaka mai. Den kuna da cabin crew kuma ministoci. In jirgi ta tashi ta bar kasa, addu'an ko wanda ke cikin jirgi shine jirgin ta sauka lafiya. In dai kana da kishin kasa a zuciyanka. In lokacin da jirgi ya sauka, kana iya ce lokacin da jirgi ta tashi baka ji daɗin yadda ta tashi ba. Kana ce yadda pilot ma yake tuƙi a sama din yana navigating a cikin wind baka so ba, ko kuma landing baka so ba. Amma ya kamata ya zama abin da kowa da kowa za su kawo hannunsu mu making sure mun supporting kasan nan ta samu cin gaba.
Ko za su ce kamar kila wannan alamu ne na zaka bar jam'iyyar PDP, zaka bar Atiku Abubakar, za ka koma ƙarshen Tinubu kenan ko?
To in dai zan bari, ni ba private citizen ba, bana da right na je ko ina da zan je? Ina yi ina kungiyan asiri ne? Ni dai na sani wannan wurin villa din shine seat na presidency, ba secretariat na party ba. Kuma ya kamata ka sani cewa kafin na yi jona PDP ina APC shekara 8.
Amma APC nan a lokacin ka kira Tinubu da sunaye iri-iri, ka ce masa ɗan ƙwaya, ka ce masa yawa.
A'a, ba ni ba, Ba ni ba. Bari in gaya maka, za ka je ka yi bincike. Issue na ƙwaya da issue na Chicago, daga aka fara zaɓen nan har aka gama, a baki na ɗaya babu. Na yi challenging na kan kana da shi kakao because ni yarda na shine in ya zo siyasa a yi magana akan issues. Yes, lokacin campaign na ce akan cewa ni Atiku yana da dama ya yi abubuwa ma kasa over Tinubu. It's part of politics. Amma zagi ne ba na. In fact, da na haɗu da shugaban kasa, the first thing da ya gaya min shine ya ce shi ya respecting na because ni in all through the campaign din na keeping nashi about issues, ba na zagi ba na.
Ka bar APC, ka bar Tinubu saboda ya yi Muslim Muslim ticket, wato mataimakinsa musulmi, shi musulmi. Me ya sauya a yanzu?
Ubangiji Allah ke bada power. Kuma Ubangiji Allah ya nufa as members of the citizens na Nigeria sai duka ɗauka yardan Ubangiji Allah, nufin Ubangiji Allah a yi tabiya. Ni kawai concern na shine Nigeria tana matsala. Na baka example na jirgin. In jirgi tana sama ka saya kana fada a ni wannan ni ba wannan ba, jirgin ta faɗi, da pilot din da cabin crew din da passengers din da jirgin duk za su yi crashing.
Me ya burge ka da Tinubu da yasa ka zo ka gan shi a yau da kai dan PDP?
Na faɗa akan cewa na ɗaya, policy da ya yi introducing na jiya ma wanda ya rage cost of governance shine abin da talakawa masu suke magana. Na biyu, ministocin shi wanda aka ce suka yi laifi, bai sa ya ce ya covering nasu ba. Lokacin Baba Buhari matsalan shine za a gaya mishi cewa corruption ne ke faɗa da gwamnatin shi, sai zai protecting nasu. Amma shi ya ce in dai kana da laifi shi bai riƙe ka ba, because wannan kuɗin da ake magana kuɗin da ya kamata ya je taimaka talakoki ne.
Akwai yiwuwar ka koma APC?
Ubangiji Allah ya san gobe.
Finally, sir, what do you have to say?